Wasu hotuna suka ɗauki hankali, hotunan pre-wedding da ake yi kafin aure daban-daban. Hotunan sun ɗauki hankali a shafin sada zumunta, don haka muka ƙudurin aniyar kawo muku yadda kowace ƙasa ta yi irin nata adon. Za mu fara muku da hotunan nan gida Najeriya, inda wannan hoto ya ɗau hankali a shafukan sada zumunta, inda ake ganin cewa ina ma kowace ƙabila za ta yi shigarta a yayin bayyanar da hoton dab da auren, wato hoton pre-wedding, inda wannan hoto ya ɗau hankali, ake ganin cewa wannan mace da miji sun riga sun suturta jikinsu. Ina ma 'ya'yan musulmai na Najeriya za su aje wannan ɗabi'a ta Bature, su ɗauki wannan ɗabi'a ta bayyanar da al'ada, da kuwa an samu ci gaba a al'amuran aure sosai. Sai wannan shi ma inda mutanen ƙasar Angola suke gudanar da al'amuransu na pre-wedding kafin aure, inda kowane aure akan bayyanar da hoton ango da amarya, inda za a yi ta yaɗa shi ana taya su murna domin za su kasance a tare. Wannan hoto na 'yan ƙasar Angola ya ɗauki hankali sosai kamar yadda na ƙasa Najeriya ya ɗau hankali, inda ƙasashen Afirkan suke ci gaba da samun ci gaba ta fuskar sha'anunnukansu. Yanzu dai mun riga mun zaƙulo muku hotuna na ƙasashe daban-daban da yadda suke gudanar da hotunansu na pre-wedding. Don haka ciki sannu a hankali za mu wanzar muku da su a wannan shafin namu, domin kuwa yanzu haka muna tare da su. Wannan dai ɗan ƙasar Angola ne da 'yar ƙasar Angola, ango da amarya suka shiga irin na ƙasarsu kuma irin na al'adarsu, inda hoton ya ɗau hankali a shafin sada zumunta. Inda a yanzu kuma za ku ga hoton ango da amarya 'yan asalin ƙasar Togo, wanda shi ma hoto ne wanda ya ɗauki hankali a shafin sada zumunta, inda ake ganin cewa da a ce mutanen Afirka kowa zai riƙe al'adarsa, to duk duniya ba wanda ya kai Afirka al'ada mai kyau, domin mutanen Afirkan ba sa bayyanar da tsiraici. Don haka wannan hotuna da muka zaƙulo muku mun samu yabo sosai daga mutane daban-daban. Don haka wannan hoto ne na pre-wedding na ƙasar Togo. A ci gaba da zaƙulo muku hotunan pre-wedding na ƙasashen Afirka, yanzu haka mun leƙa maƙociyar ƙasa Najeriya, wato ƙasar Ghana, inda muka samo muku su ma yanda suke hotunan su na pre-wedding, wato suna cike da al'adarsu, inda su ma suka ci gaba da mutunta al'adarsu. Sai dai a kowane lokaci mukan fuskanci ƙalubale, inda ake ganin 'ya'yan Hausawan Najeriya su ya kamata a ce su riƙe al'ada, kuma a halin yanzu ba su riƙe al'ada ba, domin ko kwatanta irin wannan hotunan na al'ada ba sa yi da irin shigarsu ta Hausa. Ko da kuwa sun yi irin shigar Hausar, sai su ɗauko wani style ko kuma wani abu na Bature ko ɗan wata ƙasa zo su gindaya, inda za a ci gaba da cece-kuce. Don haka wannan hoto ne na mutanen Ghana inda suke wallafa shi a matsayin hoton pre-wedding. Wannan ma hoto ne na amarya da ango, wato a maƙociyar ƙasa Najeriya a cikin ƙasashen Afirka, wato ƙasar Mali. Don haka wannan hoto shi ma ya samu lambar yabo a shafin sada zumunta. Don haka shi ma yana ɗaya daga cikin hotunan da muka ɗauki nauyin cewa lallai za mu wallafa shi a wannan tasha tamu ta Wata Alƙarya TV, domin mu ganar da ku cewa yanda al'ummar Afirka suke gudanar da bukukuwansu da kuma yanda suke yin hotuna da kuma bayyanar da wasu al'adunsu. Za mu ci gaba da kawo muku wannan a wannan tasha ta Wata Alƙarya TV. A ci gaba da muke da tafiya domin zaƙulo muku labarai ingantattu da kuma abin da zai sa ku nishaɗi, yanzu haka mun tsallaka ƙasar Uganda, inda muka samo muku hoto mai ɗauke da al'adun ƙasar Uganda a yayin gudanar da hotunan pre-wedding. Kamar yadda wannan bidiyo da kuke gani, mun ɗauki nauyin kawo muku hotuna ne na yadda al'ummar Afirka suke yin hotonsu na pre-wedding ba tare da sun nuna wani aron al'ada ba, kamar yadda 'ya'yan Hausawa muke yi. Don haka duk lokacin da aka wallafa irin wannan hotuna, mukan samu ƙalubale, ana ganin cewa mu Hausawa ba ma bayyanar da al'adarmu, ko da kuwa mun sa kayan al'ada, mukan aro wani abu wanda ba namu ba mu gindaya a ciki. Don haka wannan ƙalubale ne gare mu 'ya'yan Hausawa, Musamman ma 'ya'yan musulmai ƙasa Najeriya, wanda ake ganin a kowane lokaci mu ne iyayen aro. Don haka wannan abu ya zama izina gare mu, domin kuwa babu wanda ya kai mu son sa kayan al'ada. Don kuwa in dai aka samu maganar babbar riga da suturta jiki, ba wanda ya kai Malam Bahaushe. Sai dai yayin gudanar da al'adar ta pre-wedding, mukan yi aron al'ada ne daga wajen Malam Bature. A ci gaba da kutsen da muke yi zuwa ƙasashen Afirka, yanzu haka mun kutsa babbar ƙasar nan wato ta Sierra Leone, inda nan ma muka karo da wasu amarya da ango, inda sun ci adonsu sosai, sun yi shiga irin ta al'ada. Nan ma muka ɗauki kyamarar wayarmu muka lafta musu hoto domin mu zo mu wallafa muku a wannan shafi, domin ku samu jin daɗi da ganin abin da idonku bai taɓa gani ba. A ci gaba da yawon buɗe idon da muka je ƙasashen Afirka, tuni muka zagaya muka ƙara garzayawa muka kutsa ƙasar Zambiya, inda nan ma muka je bikin wasu shahararrun masoya, inda muka ƙara ɗauko muku hotunansu na pre-wedding da kuma na ɗaura aure. Wannan hotuna kenan na amarya da ango a ƙasar Zambiya ta nan Afirka. Don haka za mu ci gaba da kawo muku waɗannan hotuna, duk da mun yi kutse zuwa ƙasashe daban-daban a nahiyar Afirka. Don haka wannan shine abin da ya samu a yau. Wannan shine abin da ya samu a yau. Don haka ku bi mu bashin sauran, domin za mu ci gaba da kawo muku hotuna da kuma yadda amarya da ango suke a sauran ƙasashe. Don haka ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa, kana ku ci gaba da kallon bidiyon mu da sauraron mu, domin mu dinga kawo muku sahihan labarai da kuma abin da ya shafi rayuwarku, imma dai na farin ciki ne ko da na baƙin ciki ne.